Duk abubuwan ta kai, ban taɓa jin ta yi magana akan nakasassu, sai dai shi za ta raba ma talaka kaza kaza, kuma talaka in an zo ba a neman mu. Kuma ina ji idan buƙata ce ta musamman ko kuma buƙata ta marasa shi, to aka zo ga irin makafi ko kutare ko guragu, to in an zo nan wurin, in dai talauci ne, to nan aka yi addu'a. To amma duk da aka yi magana sai ka ji an ce wai talakawa kaza kaza, kuma mafi yawan duk waɗanda ake zuwa ana raba ma abubuwan nan masu shi ne. Ba a neman waɗanda sai sun samo da ƙyar su ci. Sai a ce an nemi, wai an ce an raba an ba. Yanzu gashi fam muna ji a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, sai an baka fam ka cika sannan a baka abu. Amma mu har yanzu a nakasassun na Kaduna ta Arewa ban ji wani nakasashe da aka je aka bashi fam ba ya cika, kuma muna da matan da iyali da 'ya'ya. Yanzu halin nan da aka shiga, banda Allah ba wanda ya san irin halin da muka shiga. Allah ɗaya san halin da muka shiga. Su mutanen makwabta namu ba su taimaka, ita gwamnatin ba ta ma kula da mu. To in suna ganin haƙoƙan mu Allah ba zai iya bi mana haƙi a kansu ba, to ga su ga Allah ne. Daga kan gwamnatin har su ma masu arzikin, duk da yake ana samun masu arziki guda guda waɗanda ke da tausayi da imani da duba ire-iren waɗannan, amma mafi yawan jama'a sun yi la'akari da cewa ko a ba makwabci ko a yi ma waɗansu waɗanda mafi yawa wanda za ka ga an ba wanda yana da abin da zai iya yi ne fiye da sati. Ba a lura da cewa wanda sai ya hita yau zai samu abin da zai ci. Ba a lura da irin waɗannan. Duk waɗanda aka raba za ka ga gida ne wanda gidan suna da yadda za su yi, su ake zuwa a raba. To muna kira gwamnati, idan dai abun ba wai wata ƙiyayya ba ce a tsakaninta da nakasassu, to gaskiya ta lura da nakasassu, ta san irin tallafin da za ta yi musu. Domin gaskiya muna cikin wani hali na ha'ula'i a wannan tauyewar da aka yi. Saboda haka ina kira gare ta da ita da masu arziki, gaskiya su waiwaye mu. In kuma haka za su bar su, za su ƙyale mu, yunwan ma ta kashe mu, to shikenan, Allah mun san sai Allah mana hisabi akan haka. Tunda sun hana mu mahita, ba su kula da mu, ko taimakon aka ce sai dai kaga an zagaya ana ba wasu waɗanda kai da kanka ka san sun yi ƙarfin ku. Saboda haka a taƙaice irin bayanin da kenan. Sai shi wannan bawan Allah dan uwanmu wanda ya yi nazari cewa ga halin da muke ciki, ya kira mu cewa to bari shi irin cikin abin da Allah ya mai baiwa irin tashi, bari ya ɗan tallafa mana da kaɗan daga ciki. To muna mai addu'a fata alheri, Allah shi taimake shi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ɗaukaka shi, ya san kuma ya bashi ƙarfin imanin taimakon 'yan uwan nashi.
To muna fata Allah Ubangiji ya ƙara ɗauka shi, da kuma cewa wanda ya nuna ma gwamnati da shugabanni da kuma masu kuɗi cewa har in su sun gaza da nakasassu, to shi ba bai gaza da 'yan uwan shi ba. To da haka ya kamata in dai mai lalura zai yi zuciya ya taimaki 'yan uwan shi, to ya kamata su ma shugabanni da gwamnati da masu kuɗin ma su tashi tsaye, su yi zuciya don Allah, kan zuciya ta ƙara macewa, su yi zuciya su tashi su zo don Allah. Duk inda suka neme shi, yau dai Yahaya sananne ne, ba wanda bai san shi ba, ba Najeriya kusan duniya ba wanda zai ce bai san waƙan Yahaya ba. Duk wanda ya neme shi ya bashi, shi ya san buƙatun mu, shi ya san mu, kuma zai neme mu duk inda muke.
Yau na yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kai ni ce uwar kutare, uwar makafi, uwar guragu, uwar kuramu. Duka Allah ya kawo ni gaba har na yi ɗan da zai tallafa ma 'yan uwan shi. Saboda haka yanzu ina alfahari da Najeriya, ba wanda ya fi ni, ni ma tun daga ɗana Yahaya ya kai ga lokacin da shi ma zai kula da 'yan uwan shi, ƙannen shi, yayyen shi, har ni kaina tsohuwar zai kula da ni, zai duba ni. To alhamdulillahi, mun gode ma Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Kuma wanda duk yake son wani abin nan ga guragu ko makafi ko kurame ko tsofaffi, ya nemi Yahaya, zai neme mu insha Allahu rabbi. Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara buɗa mai, kuma ya riƙe mashi zuri'ar shi.
A kamar yadda duka masu jawabi suka gabatar, ba sai na yi dogon bayani ba. Kuma dalilin da ya sa na buƙaci ma in yi jawabi, na san da dama ba su fahimci matsayinsu a cikin shugabanninmu ba a halin yanzu. Wannan ya taimaka wajen samun tunanin in yi jawabi. A matsayina na mutumin da ke da wannan lalurar, a duk wani mataki ko wani hali da wani mai lalurar yake ganin ya shiga, to kar ya yi mamaki in na gaya masa na taɓa kasancewa a ciki.
Wannan dalilin ne kuma ya sa man tsananin tausayin 'yan uwana. A kowane lokaci idan ina cikin jin daɗi, na tuna cewar lokaci da ban sami irin wannan damar ba, irin rayuwar da wasunku suke yi yanzu ni ma irin ta na yi. Kowane lokaci, kowace rana sai na fita titi a gangare da layi, a haka nake samun abubuwan da nake gudanar da rayuwa. Lokacin da na yanke ma kaina shawarar zan nema ma kaina mafita, haka na ci gaba da gwagwarmaya da zama da yunwa na wani dogon lokaci har Allah ya sa na samu nasarar da nake alfahari da ita a halin yanzu. Ban taɓa tunanin wani mutum sama da 'yan uwana masu buƙata ta musamman ba. Kowane lokaci wani abu ya tashi, su nake fara kawowa a zuciyata. Wallahi kafin yau ɗin nan, Allah ya sani, daren shekaran jiya na kasa bacci saboda kawai ina nazarin masu ƙarfi da lafiya suna nan na fafutuka suna ci da ƙyar. Akwai wanda ya gaya min kwanansa 3 bai ci ba kuma lafiyarsa lau. To ina ga mutumin da sai ya fita ya yi bara ne zai zo ya samu ya ciyar da kanshi. Wannan dalilin ya sa na zo na kasa samun natsuwa. Kuma maganar gaskiya shine shugabanninmu sun aje mu a gefe a matsayin mutanen da ba su daga cikin tsarin al'umma. Na san wannan, na kuma yi ƙoƙarin yin maganganu da wasu mutane daga cikin shugabannin. Abin da suke ƙoƙarin nuna mana shine mutanenmu sun zubar da mutuncin kansu kamar yadda suke nuna. Na kuma yarda da dalilan da suka kafa, amma abin da ya kamata su yi tunani shine mutanenmu na yanzu da na da akwai bambanci, kuma bai kamata duk inda aka samu mutum 15 ba, in dai ba ƙungiya ba ce an yi komai a rubuce, dole sai ka yarda da ka'idoji ka shiga. To ba zai yiwu a ce dukkan mutane 15 ɗin sun zama ɗabi'unsu ɗaya, halinsu iri ɗaya ba. Amma shugabanni suna mana jam'in cewar mutanenmu da mutanen baya da na yanzu dukkan irin halinsu ɗaya, zuciyarsu ɗaya. Don haka ana tunanin duk abin da aka yi musu abu ne wanda ba zai taimaka musu ba, ba su da kyakkyawan haɗin kai, ba su da tunani, ba su da kishi. Wannan shine abubuwan da shugabanninmu suke tunani. A halin da muke ciki yanzu, gwamnati bai kamata ta yi tsarin rabon abinci a ce wai naƙasassu ne za a haɗa da sauran al'umma a je a raba musu abinci ba. Bayan in buƙata ta tashi naƙasassun an san inda ake zuwa a same su kuma a gabatar musu da buƙatar nan su yi taimako. An waye gari 'yan siyasa ba sa iya komai da naƙasassu sai in za su yi riya. An waye gari 'yan siyasa ba sa neman naƙasassu sai in suna da buƙatar wasu abubuwa. Ban san ko suna so wahala da yunwa ta ƙara da naƙasassun ya zama babu ba. Kuma sun manta da cewar tunda Allah ya duniya da naƙasassu, duniyar nan ba za ta taɓa tashi babu naƙasassu a cikin ta ba. In za su bi na yanzu su kashe gaba ɗaya, Allah zai halicci su a cikin mutane kuma su tashi guragu, su tashi makafi. Sun gina makarantu a jihohinmu da dama, mutane sun sami ilimi, wasu na da certificate secondary, wasu na da diploma, wasu ma suna da digiri, amma certificate ɗin ya zama masu na shiga masallatai a bara da kuma wasu hanyoyi na neman kuɗaɗe. Wannan dalilin ya biyo bayan sakamakon rashin ɗaukar su ayyuka. An koya ma mutanen mu sabulai da sake-sake, an kasa taimakon su da yanda wannan sana'ar da suka koya za ta iya riƙe su. Wannan abubuwan abubuwan takaici ne, na baƙin ciki ne. Akwai masu kuɗi, masu ƙarfin arziki da suke da kishin mu, amma suna rasa ta inda za su fara al'amarin. Kuma da izinin Ubangiji, ni da irin damar da Allah ya bani da tunanin da nake da shi akan mutanenmu, zan yi iya ƙoƙarin da na ga zan iya yi wajen ganin na ba da gudunmuwa. Ba dole ba ne in yi nasara, amma ina fata kafin Allah ya ɗauki rayuwata mun yi abin da za a daɗe ana alfahari da ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Almudabbir Allah bayan ka masu neman ceto. An tiɗar da mutunci da martabar mu Allah kwato. Mun gaza ga sukuni babban abin wuyar makoto ga ƙananan yara da ba su iya koda kwarto. Rayuwa ta yi tsauri, kullum muna cikin kokwanto. Babu mai wani tabbas zama da kwanciya tashin mu. A ƙasar gado na ƙasar uwa uba dangina. Muna tuƙin tsaye kan gangara da tsohon keke. A ƙasa ta ɗinnan inda nike da damar cewa yau akwatin zaɓe ya fi na wanda yake yin zaɓen martaba.
Muna tuƙin tsaye kan gangara da tsohon keke. A ƙasa ta ɗinnan inda nake da damar cewa yau akwatin zaɓe ya fi na wanda yake yin zaɓen martaba.
Wanda ke mani komai da na buɗa na ban nema ba. Rabbi aljab.
A'a, farin ciki kwa babba, farin ciki kwa babba. Ubangiji Allah ya amfana zuri'ar shi, Allah kuma ya ba shi zuri'a ɗayyaba. Allah ya amfani, Allah ya amfani neman shi, Allah ya ƙara ma buɗe. Yadda ya san da mu, Allah ya san da shi. Yadda ya san da mu, Allah ya san da shi. Kuma Ubangiji Allah ya taimaki na kusa da shi, shi ma ya samu ya wannan zuciya irin tashi. Dan ba mu da wanda da ba mu da kowa a nan, ba mu da komai sai Allah, amma sai shi fa da ya tuna da mu. Gaskiya mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara ma arziki, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya saka ma da alheri, mun gode.
Wannan bawan Allah, gaskiya ban san ma irin godiyar da zan mishi ba, saboda ni gaskiya ba a taɓa tara mutumin da ya zo ya tallafa mana kamar wannan bawan Allah ba. Kuma shi gashi ɗan uwanmu ne, amma ya taimaka mana 100%. Allah ya saka mishi da alkhairi. Inda ya mana wannan taimako, Ubangiji Allah ka sa yana daga cikin gidan aljanna. Allah ya sa shugabanninmu su tausaya mana kamar inda ya tausaya mana.
Addu'ar da zan yi shine zan ce Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya sa yanda ya mana shi ma Allah ya ƙara ƙara ma dukiyar shi, Allah ya ƙara ma dukiyar shi, Allah ya saka da alheri.
Da zan musu wannan alheri da ya kawo mana, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya raba shi da sharrin makiya, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya buɗa.
Ba abin da za mu ce ma wannan ɗan uwa namu sai dai mu ce Allah saka mai da alheri. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah sa ya fi.
Jawabin da zan yi da wannan rana da Allah ya kawo mu, Ubangijin girma, wannan bawan Allah da ya taimaka bayin nan na Allah, Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Allah kuma ya raba shi da makiya, Allah kuma ya raba mu da duniya ma duka gaba ɗaya lafiya. Allah ya biya shi, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Wannan taimako da Allah ya sa ya makaho ya mana, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya raba shi da makiya, Allah ya ƙara mai hazaƙa da Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya shirya mishi zuri'a, Allah ya saka da
Raya mishi yaran shi.
Sunana Usman Haruna Chama.
Shin kana da wani makami ne a wannan ƙungiyar naku na?
Eh, na naƙasassu ba? Ni ne ciyaman ɗinsu.
To masha Allah. Gashi yau na ga mutanen ka fuskan su cike yake da farin ciki.
Insha Allah.
Yawwa, menene ya kawo muku farin ciki a wannan ranar?
Alhamdulillahi, farin ciki ne kuma ya kawo farin ciki. Dalili taruwanmu kuma a nan dalilin ɗan uwanmu laƙasashe. Saboda halin da muke ciki, wanda wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan mana da shi, sai mu du'a'in Allah ya kawo mana sauƙinsa. Mun shiga wannan takura, abinda za a ci sai an tafi an barato, sai ya zama ma abinda za a barato ɗin babu. Kowa yana cikin halin haula'i. Sai Malam Yahaya ya yi tunani, hango, ya tuno da mu. Sai ce to bari ɗan riƙa gari ya je rarraba wa jama'a, 'yan uwan shi laƙasassu, saboda wannan lokaci da ake ciki. Saboda haka muna yi masa godiya 100%, kuma muna ƙara roƙon Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafa shi, ƙara mai imanin taimakawa. Kuma wannan ƙunci da muke cikin shi kuma Allah ya yaye mana shi. Sharrin duk kuma masu sharri, Ubangiji Allah ya kare mu. Ubangiji Allah sa wa dukiyarsa albarka. Allah sa dukiyarsa albarka.
Sunana Muhammadu Lawan Mamuda.
To a taƙaice wani addu'a za ka yi dangane da wannan kyauta da aka muku?
Kuma na'ibin Lami Liman. Ni ne limamin ƙungiya. Addu'a da zan yi, wannan alkhairi da Allah ya kawo mana, Allah saka wannan imana da alkhairi, da ku da ku gabatar da al'amarin, Allah saka muku da alkhairi. Gwamnatinmu da wannan cutoci da suka faru a ƙasa, Allah ya yi mana, Allah ƙara mana lafiya. Wanda suke da cuta, Allah raba su da ita, mu kuma Allah ƙara kiyaye mu, Allah samu wani duniya lafiya. Abin da zan ce kenan, wannan kyauta Allah saka masa da alkhairi, Allah kawo an su kuma masu imani da su ƙara taimaka mana.
Talakawa ya gagare su, amma gashi da ke bai laudu faifa, in babi ita mulkin ba zai samu.